Tunda duk gabaki ɗaya kowa so yake shiga aljanna ko? To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce la yadkhulul jannata ila rahim, babu mai shiga aljanna sai mai tausayi. Tausayin in ma akan ɗan uwanka ɗan adam mutum ko akan dabba, kai duk wani abu da ka gani wanda wannan abun yana da rai, musamman ma mai jini a jiki, to malam yana da kyau a tausaya masa. An gane? Mu ɗauki misalin tausayi na farko, a ce kamar misali tsoho yana da kaya, yana so a kama a sauke masa ko kuma a ɗora masa, wanda wani hadisin na Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan yana daga cikin ihsan, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, haka suratul Rahman azza wa jalla ta faɗa ko cikin Ar-Rahman kenan. Dukkanin wanda ya kyautata maka ka kyautata masa. To sai aka ce ihsani yana daga mai tausayi. Misali tsoho yana kan jaki, yana so a miƙa masa kaya ko a sauke masa wannan kayan, to ka yi masa wannan kayi ihsani, ma'ana kayi mai ihsani kyautatawa, kayi sadakatar jariya kenan ko? Wanda muka ba ku misalan sadakatar jariya, kamar mutumin da ya gina masallaci, mutumin da ya haƙa rijiya, mutumin da ya dasa bishiya, ko kuma kana tafiya a dutse sai a hanya, afuwan, kana tafiya a hanya sai kaga dutse ko sai kaga ƙaya akan wannan hanyar, ko da baka da mashin ko da baka da mota, kaga kusa akan hanya, ka tabbatar idan mai mota ya taho wannan kusar za ta iya huda masa taya, to aka ce ka ɗauke ta, ka yi mai sadakatu jariya. Sannan kaga ƙaya akan hanya, ka ɗauke wannan ƙayar kada wani ya zo ya taka, ka yi mai sadakatu jariya. An fahimta ko? Ba dole sai kana da kuɗi da za ka bayar sadaka ko kana da abincin da za ka bayar sadaka ba. A'a, duk abin da ya kasance, tunda da aka kawo misalai na ihsanin, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ko dutse ka gani akan hanya zai cutar, ka kau da shi, to ka yi sadakatul jariya. Ba dole sai kana da kuɗin da zaka ba da sadaka ba, ba dole sai kana da abincin da zaka ba da sadaka ba. Sannan idan ka kafa bishiya, ko da ka mutu kana cikin ramin kabarinka, in dai wannan bishiyan tana raye, ana zuwa a zauna a sha inuwanta, to lada zai ta gudana a cikin kabarinka, za a yi ta kai maka ladanka, ladanka ba zai daina karewa ba. An gane ko? Kamar wanda ya haƙa rijiya, ko da bayan baransa, matuƙar wannan rijiyar tana nan da ruwa, za a rinka shan ruwan cikinta, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai rinka kai masa ladansa har cikin kabarinsa, mizaninsa zai ta mai hauhawa, kamar hadisin da muka baro baya ko? Aka ce menene la da kula jannata ila hasanul kalak ko? Babu mai shiga aljanna sai mai kyakkyawan aiki ko? To kyakkyawan aiki yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muka lissafa ko baya ciki? Yana ciki, yana ciki. Ka yi sadakatar jariya, kyakkyawan aiki ne. Ka kafa bishiya, kyakkyawan aiki ne. Ka gina masallaci, ko da ba ka raye wannan masallacin yana nan, to ba za a taɓa daina kai maka lada cikin kabarinka ba, matuƙar za a yi sallah a wannan masallacin. An fahimta ko? To saboda haka wanda ba shi da damar, shi yasa wata rana a fadar Annabi alaihi salatu wassalam, sai wani daga cikin sahabbai yake cewa ya Rasulullahi, mu ya zami? Gashi an ce a gina masallaci, masu kuɗi sun kwashe lada, sun kwashe komai da komai. Me yasa ya faɗi haka? Saboda an ce idan ka gina masallaci ba za a daina kai maka ladan cikin kabarinka ba ko da baka raye. An ce idan ka haƙa rijiya ba za a daina kai maka ba. Sannan kuma ga kuɗin da za a yi sadaka. Masu kuɗi sun kwashe ko ba su kwashe ba? Sun kwashe ko? Na? Eh, dama mana. Shine sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to ai masu kuɗin ba za su kwashe komai da komai ba, saboda haka kai ma bari a faɗa ma me za ka je ka yi don wannan ladan ka same shi. Ya ce ya Rasulullahi, me zan? Ya ce idan ka ga dutse akan hanya ɗauke, kada wani ya zo ya tuntuɓe da wannan dutsen ya ji ciwo a kafansa.
Idan ka ga ƙaya akan hanyar ɗauke, kada wani ya zo ya taka ƙayar ya ji ciwo a ƙafarsa. Ka yi mai ka yi sadakatin jariya. Ɗan abin da za ka sami aljanna a gurin Allah subhanahu wataala abin ƙalilan ne. Kamar hadisi na baya da muka barogo, mai rowa da mai gori ba za su shiga aljanna ba. To shi yasa wata rana an zo gidan Annabi alaihi salatu wassalam, almajiri ya zo yana bara. Babu abincin da za a ba wannan almajiran a gidan. Nana Aisha radiyallahu anha tana da dabino guda ɗaya. Yanzu mu annan in za mu bayar ba kunya za mu ce ba, sai mu ce dabino ɗaya ya za a yi ka ba almajiri dabino ɗaya ko? To amma su ba ƙanƙantar abin suke dubawa ba, a'a girman abin a gurin Allah subhanahu wataala. Wannan dabinon guda ɗaya sai ta ɗauki turare ta shafa masa. Yanzu ma ke kila da za a shafa turaren ko kai da za a shafa turaren a baka sai ka ce ba za ka ci ba ko? Ka ce an shafa a dabino turare ya za a ci? Ehe. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da Nana Aisha radiyallahu anha, ya aka yi za ki ba da sadaka sai ki ba da dabino guda ɗaya, kuma sannan a dabinon guda ɗaya ki shafa masa turare, me yasa? Ta ce ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ai ita sadaka idan mutum ya yi kafin sadakar ta je hannun wanda aka bawa sai ta fara zuwa hannun Allah tukuna. Amma fa hannun Allah da kika sani ba irin fa hannu naki ko irin hannu naka ba. Allah ba shi da hannu irin nawa da irin naki da irin naka. An gane ko? Allah ba shi da siffa irin ta ɗan adam. Bare ka ji an ce wallahu samiul basir, ka ji an ce Allah yana ji yana gani, kai tunanin da idanu yake gani. A'a, ke kike gani da idanu, ni nake gani da idanu, shi yake gani da idanu. Amma shi Allah ba da ido yake gani ba. Wani abu ne da yake gani shi kaɗai ya bar wa kansa sani da me yake gani. Sannan aka ce Allah mai ji ne, karkai tunanin da kunne irin naki, amma mutum ya rinka ganin Allah a siffar ɗan adam, ka rinka cewa ashe ma Allah yana da kunne. To Allah ba shi da kunne irin naki da irin naka da irin nawa. Shi ya san da abin da yake ji. An gane ko? Nana Aisha radiyallahu anha ta ce to sadakar sai ta fara zuwa hannun Allah, sannan take zuwa hannun almajirin da aka ba sadaka. An gane? Wannan yana nuna mana me duk ƙanƙantar abin da muke da shi idan aka zo aka ce sabida Allah da Annabi a bayar, a ce sadaka saboda Allah saboda Annabi, ɗauki ka bayar. Wa man yatawakkalu ala Allah fa huwa hasbu. Wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. Idan ka ɗauka ka bayar, kar kai tunanin wai ni naira 20 ɗin nan ko 10 ko 5 ɗin nan ita kenan nake da ita, na bayar ni wa zai bani anjima? Allah zai baka. In dai zaka bayar saboda Annabi alaihi salatu wasalam ne ya faɗa, shi kuma Annabi Allah subhanahu wataala ya shaide shi alqur'ani yake cewa in huwa illa wahayyuha, baya magana sai da wahayi. Annabi baya fitowa ya ce wa sahabbai kaza sai Allah ya ce faɗi ya rasulillah. Shi yasa shi baya ƙarya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya ce ni na ce ba ni na ce ba, to ranar alkiyama ya nemi mazauninsa a wuta. Kawai saboda kin zo makaranta kin karanta hadisai ko kin karanta alkur'ani, ko ka zo makaranta ka karanta hadisai ka karanta alkur'ani, ka je kana so za ka kafa wani hujja da wannan hadisin ko ka kafa masa hujja da ayi alkur'anin, kada ka jefa kanka cikin halaka. An san me ake nufi da halakar? Misali, kana so ka yi wa mutum bayanin cewar Annabi fa ya ce ba mai shiga aljanna sai mai tausayi. Bayan ka kawo wannan hadisin kawai ka sake ɗauko wani abun wanda ba Annabi ne ya ce ba ka kuma faɗa. Duk abin da baka karanta ba ko malam bai karanta maka ba, kada ka ce Annabi ya ce. Idan za ka jingina abin, jingina shi da malamai, ka ce malamai sun ce kaza. Malam ai ƙwaran mutum misali in ƙarya zai yi ƙarya da malamai ko a maimakon kai ƙarya da Annabi. Saboda kai wa Annabi ƙarya ba ƙaramin haɗari ba ne. Ba ƙaramin haɗari ba ne ka yi wa Annabi ƙarya. Shi yasa Annabi ya ce duk wanda ya ce ni na ce kuma ban faɗa ba, to ranar alkiyama ya nemi mazauninsa a wuta.
An fahimta ko? Kamar yadda a ƙanƙanta ta aikin na ba ku misalai a baya, lokacin da almajiri ya zo bara gidan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ai kun ga me na ce da ku, kwana 3 a jere ko almajiri yana zuwa bara. In ya zo bara babu wadataccen abinci, Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai ya ce a raba abincin biyu, da kaɗan da mai yawa. Ya ce a ba almajirin mai yawa, su da shi da 'ya'yansa ajiye musu kaɗan, da ita a sayyada Fatima radiyallahu anha a ajiye musu abincin kaɗan. A wannan kwanakin 3 da aka yi suna cin abincin da baya ƙosar da su, sai yunwa ta kama Hassan, Al-Hassan da Al-Hussein, ma'ana 'ya'yan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Hassan da Hussein, sai yunwa ta kama su, suka kama rashin lafiya. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, za mu yi bakance. Kun san me ake nufi da bakance? Misali, yanzu kawai sai ku ce a makarantar nan taku za ku yi bakance akan Allah ya ɗaga ta ko ya ɗaga darajarta. Sai ku ce kun laƙaba wa kanku za ku yi azumi bibbiyu ko azumi uku uku akan Allah ya bawa duk wani ɗalibi da yake makarantar nan har da karatu Alƙur'ani. An fahimta? To wannan shine bakance. Amma a cika alƙawarin, ku yi alƙawarin za ku yi azumi uku uku, duk wanda yake yanzu a cikin makarantar nan da wanda ma bai shigo ba, kun yi wannan azumin da niyyar duk wanda ya shigo Allah subhanahu wataala ya sa sai ya haddace alƙur'ani zai fita. Shi ake nufi bakance. Kun yi alƙawari tsakaninku da Allah, shi ma kuma Allah zai lamunce muku. To wannan shine bakancen da suka yi. Sai suka ce sun ɗauki alƙawari za su yi azumi na kwana uku uku, Allah subhanahu wataala ya ba wa Hassan da Usaini lafiya a sakamakon rashin lafiyar da suke cikinta. An gane ko? Sai suka ɗauki wannan azumin, amma alƙur'ani sai ya shaide su, sai Allah subhanahu wataala ya sauka da suratul insan kenan ko? Hal ata anal insanu hinun min ad-dahri lam yaku shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin ko amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu imma shakiran inna atadna ko lil kafirina salasilan wa aglalan. Sai me kuma? Inna nakafu ko min rabbi yawma abusan kam fa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa dhaqahum nazratan wa dhurura. Domin me? Inna nakafu min rabbi yawma abusan kam qarira. Saboda mai tsoron rana mai ɗan kware fuska, ita ce rana mai alkiyama. Saboda me? Rana mai ɗan kware fuska, saboda tsoron wannan ranar shi yasa suka yi wannan sadakar. Shi yasa Allah ya shaide su da cewar su na daban ne. Wanda mu yanzu da almajirin zai zo yana bara, ko da kuwa zai ci abinci ya koshi a gidan, ba za a ɗauka ba almajirin ba, za a ce sai kowa an ga ya ci ya koshi ko? Haka za a ce. Kuma sannan Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in za ka yi kyauta, ko kuma Alƙur'ani ne ma ya faɗa, aka ce mai lan tanalul birra hatta tunfiquna mimma tuhibbuna wa ma tunfiquna min shay fa inna Allaha bihi alim. Idan za ka yi sadaka, ka bayar daga cikin irin abin da ka fi so. Kun fahimta? Abin da ake nufi da abin da ka fi so a ƙarnin da muke yanzu, ba canjin kuɗi aka yi ba. Ga tsohuwar ₦1,000, ga sabuwar 500, wanne ta fi yawa? 1,000 ta fi yawa ko? To lantana lulbirra hatta tunfiquna mimma tuhibbuna wa ma tunfiquna min shay fa inna Allaha bihi alim. Aka ce in zaka bayar da sadaka, ka bayar daga cikin irin abin da ka fi so. Yanzu in ka ba wani 1,000 tsohuwa zai karɓa? 500 fa sabuwa. Na'am? Wani ma da ka ba shi tsohuwar 1,000, kwara ka ba shi 200 sabuwa ko malam? Eh mana. To kwara ka bayar, wannan ba ita ka fi so ba, to ka bayar daga cikinta. Idan misali ga sababbin kuɗin da aka buga a yanzu, 'Yan naira ɗari ɗari ko 200 200, an gane? Ga 500 yagaggiya, ita ma ana karɓa, ba wai ba a karɓa ba, amma ga 200 sabuwa. An gane ko? Ga naira 100 sabuwa. To maimakon ka ba mutum wancan tsohuwan 500 yagaggen, kwara ka ba shi 200 sabuwa. Da me za ku auna ku gane me ake nufi? Ba ana nufin yawan kuɗin ake so ka lissafa ba, a'a, darajarsu da ƙimarsu. Yanzu ba mamaki malama da za ki siyar da kayan da kike sana'a, ki ga da sababbin kuɗi sai ki ware su guri daban ma. Kila da wani zai zo taimaka min da canji, ba za ki bashi da waɗannan sababbin ba, ko ba a haka? Sai ka ce a taimaka ma da canji, sai ga an zabo duk tsofaffi a gagu ko? Saboda me? Saboda su ba a son su kamar yadda ake son wancan sababbin. To idan sadaka za ka yi, maimakon ka ba da waɗannan tsofaffin yagaggu, sai ka ɗauki waɗancan sababbin ko da ba su kai 500 ba. Misali kaddara ka ba da 300. Maimakon ka ba da 500 yagaggiya tsohuwa, ƙwara ka ba da 300 ya fi maka sauƙi. Wanda ka ba 300 zai fi jin daɗinta, saboda sabuntarta za ta rinka ba shi sha'awa, ya gane cewar ka yi masa kyauta mai muhimmanci fa. Amma idan ka ba mutum tsohuwa ya gaggiya fa, gani zai kamar a wulakance ka ba shi ko? Ko ba haka ba ne? Wani ma ya ce saboda ka rena mu hankali za ka ɗauki yagaggun kuɗi ka bani, ga masu kyau ka ɗauka ka bani. To saboda haka wannan shine lan tanalul birra hatta tunfiquna mimma tuhibbuna wa ma tunfiquna min shay'in fa inna Allaha bihi alim. La yadkhulul jannata ila rahim, ko babu mai shiga aljanna sai mai tausayi. Zaka yanka dabbarka ka rinka tausaya wannan dabbar. Ta yaya zaka tausaya wa dabbar da zaka yanka? Samu wuka mai kaifi, mai kaifi, ba wacce sai kai ta faman ja kana ta ja ta kiyan kuwa ba. Wanda irin wannan yankan ba shi ma mutum haka ake masa ko? Shi ma mutum haka ake masa. Amma sai mun zo kan surar tukuna za mu karanta. Aka ce me? Wannan zi'ati, wannan shiɗati. Shi ne bambancin ran mutum musulmi da ran kuma kafiri. Wannan zi'ati garka, wannan shiɗati nashɗa. Me ake nufi? Allah ya ce ina rantsuwa da mai zare rai da ƙarfi, ran kafiri da ake fitarwa da ƙarfi. Malamai suka ce abin da ake fitar da wannan ran kamar lauje haka yake, yana da lankwasa. Yana da lankwasa, daga an zo an sa kawai sai a ja, shikenan ya tafi. A fincika. To shi kafiri idan aka zo na kafiri fincika sa ake yi da ƙarfi, shine mai wannan zai'ati garka, a binciki ran nasa da ƙarfi. Wannan shida na shida, wanda kuma yake zare rai da sanyi, ma'ana da sauƙi, ranwa mumini musulmi, shi kuma sai a zo cikin sanyi. Malamai suka ce kamar a saka silin gashi a man kaɗanya, haka ake fitar da ran mumini. Za a ji wani abu wajen fitarwa? Za a ji? Ba za a ji ba. Yanzu idan ka sa silin gashi, misali kaddara nan man kaɗanya ne, ka sa silin gashi a ciki ka jawo haka, kai da kanka da kake ja za ka je wani ƙarfi ne? Ba za ka ji ba. To duk wani musulmi mai tausayi, mai tsoron Allah, da haka ake janye ransa. Duk wanda ya mutu kuma da kalmar la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce wallahi wannan mutumin annabi alaihi salatu wasallam ya ce ɗan aljanna ne, ko da ya mutu kafi, misali ko da ya mutu yana shan giya, ko da ya mutu yana zina, ko da ya mutu yana caca, in dai ya furta kalmar shahada a bakinsa ya mutu, to ya mutu ɗan aljanna.
Wannan kalmar a gurin Allah subhanahu wataala ita ce bambancin musulmi da kafiri. Kamar yadda za ku ji wasu suna cewa wai bambancin musulmi da kafiri sallah ko? Ba sallah ba ce, a bayyane yake sallah, amma kalmar shahada ita ce bambancin musulmi da kafiri. Domin a hadisi da Jibrilu alaihi salatu wasalam ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce ya Rasulillah, fa akhbirni alal Islam, ba ni labari akan musulunci. Annabi me ya ce masa? An tashhadu Allah ilaha illallah ko wa anna Muhammadar Rasulillah. Jibrilu sai ya ce qala fa huwa sadaka, sai ya ce kai gaskiya ya Rasulillah. Kun ga kenan kalmar shahada ita ce me? Musulunci ko? Fa akhbirni alal iman, haka Jibril ya ƙara tambayar Annabi, ba ni labari akan menene imani. Annabi alayhi salatu wasalam sai ya ce aqimus salata wa tutiya zakata wa sawmar ramadana wal hajjil bait man istata ilayhi sabil. Imani ne an tuminu billah ko? Mai imani ai shi yake sallah. Ko da musulmi ne kai, in baka da imani ba za ka yi sallah ba. Ba za ka yi sallah ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya furta kalmar la ilaha illallah ko da baya sallah, kai baka isa ka ce kafiri ne shi ba. Ba za ka ce shi kafiri ne ba. Musulmi ne, sai dai me ba shi da imani. Tunda an lissafa ai innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat har zuwa ƙarshe. Malamai suka ce hawan hawa ne musulunci, na ƙarshen shine wadh-dhakirina Allah kathira adda lahum maghfiratan wa ajra azim. Allah subhanahu wataala ya ce to su waɗannan wadh-dhakirina Allah kathira din, masu yin wannan zikirin, to a'adallahu lahum maghfiratan wa ajra azim. Allah ya yi musu gafara daga laifukansu, kuma akwai gwaggwabar rabo wa ajran azim, akwai rahama mai girma a tattare da su. An fahimta? Saboda haka duk abin da za a yi ya kasance ka zama na mai tausayi. Idan yaro ne ka san kafi ƙarfinsa, to ka tausaya masa wannan yaron. Kada ka ce saboda kafi ƙarfinsa bari ka ƙwace masa kaza nasa. Ba haka aka ce ba. Gashi dai kin ji ka ji abin da aka ce, la ya da kula jannata ila rahim. Akwai wanda zai ga saboda na fuwa na ƙarfi, wallahi bai isa ya ɗauka ba, ni zan ɗauke shi. Akwai wacce saboda ta ga tafi wance ƙarfi, wallahi sai na kwaci kaza, ko fa ba nata ba ne ba. Akwai tausayi a nan gurin? Babu tausayi. Shi yasa aka ce shi hisabi ranar alkiyama hatta a tsakanin dabba da dabba, akuya, tinkiya, saniya, rago, wanda ya ji ma wani ciwo ‘yan uwansu sai an musu hisabi. Akuyan da ta fitarwa da ‘yar uwarta ƙaho, ko ragon da ya fitarwa da ɗan uwansa ƙaho saboda ya fi ƙarfinsa, sai an musu hisabi. Ina kai ɗan adam, kai za a kiwa hisabi? Saboda haka sai a kiyaye, domin duk abin da muke yi muna yi ne don mu san me muke karantawa, ko mu san abin me ya kunsa. Bayan mun karanta mun ce ga abin da hadisi yake nufi, to a san kuma me ya kunsa.